Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tare da sallama masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kana sannunmu da haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta, wanda yake ba 'yan ƙasa damar faɗin albarkacin bakinsu ba tare da ƙetare iyaka ba, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya tanadi. Sunana Adamu Suleiman Muhammad a wannan lokaci da za mu gabatar da shirin da taimako abokin aiki.
Masu sauraro, Salisu Baffayo ke muku barka da Juma'a tare da fatan mun yi lafiya.
Sai a biyo mu domin a ji yadda shirin zai kasance a wannan lokaci. Salisu, barka da warhaka.
Barka ka dai, Adamu.
Ya Najeriya?
To Najeriya, ka san Adamu, kafin tafiya hutun sabuwar shekara da na Kirsimeti, babu wani batu da ya fi komai ɗaukar hankali face batun gyaran dokar haraji. To yanzu an dawo, aiki ya ɗora.
Bayan wancan karkaɗe shin da aka ce a bawa ita ma'aikatar shari'a ta tarayyar Najeriya ta je ta duba a kansa a cire guraren da ake gani zai kawo illa kenan ko?
To a jiya Alhamis, Adamu, ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta zauna akan wannan dokar haraji kuma ta cimma matsaya. Tunda ta ma ce ta gano babu illar da ake tsammani a cikin dokokin harajin.
Kamar yadda da a baya suka hau dokin naƙi.
Babu ko shakka, to amma duk da haka akwai 'yan gyare-gyare da suka yi wa dokokin. Kaga akwai batun ƙarin kuɗin VAT nan wanda ake cewa daga kaso 7.5 zai ta ƙaruwa har ya kai kaso 15 da kafin shekarar 2030, yanzu an ce babu ita.
Akan haka ne ka san Salisu, gwamna Uba Sani, gwamnan jihar Kaduna, yana ɗaya daga cikin gwamnonin can da suka yi ganawa domin bayyana matsayinsu.
A yanzu sabon kasafin da aka yi shine kashi 50 shine aka tsara domin a raba ma kowane jiha daidai da daidai, kowane jiha za ta samu kashi 50 a duka tarin da aka yi, daidai da daidai kenan. Sai kuma kashi 30 shine za a ba jiha akan abin da ta iya tarawa. Sai kuma kashi 20 shine za a amfani da shi domin yawan al'umman kowane jiha. Abu na biyu kuma, a cikin dokan ka sani akwai manya-manyan ma'aikatan gwamnati irin su TETFund da aka ce su ma za a yi ƙoƙari bayan shekaru kaɗan su ma a daina ba su kuɗi. To amma a wannan zaman da muka yi mun ce ba mai yadda ba. A dalilin haka kuma an soke wannan tsari a wannan ƙuduri da za a tafi da shi na haraji. Sai kuma akwai ma'aikata wanda ake karanta NITDA, ita ma da abin zai shafe ta, amma yanzu a zaman da muka mun ce ba mai da a taɓa ta ba. Bayan ita kuma akwai Minasemi, shi ma wannan mun ce ba mai da a ce an taɓa wannan ma'aikata ba.
Gwamnan jihar Kaduna kenan, Sanata Uba Sani. Sai dai ka san tuni masana daga ɓangarori daban-daban su ma suke ta bayyana nasu fahimtar, musamman akan ita waccan gyaran doka da ta haifar da wannan kace na ce din.
Dr. Abdulsalam Kani, ka san masani ne akan tattalin arziki, sannan kuma shugaba ne na wata ƙungiya da ke kiraye-kiraye akan sarrafa kuɗaɗen gwamnati da kuma ci gaban al'umma.
Ya ce matakin da gwamnonin ƙasar nan suka ɗauka a kan waccan gyaran dokar haraji shine mafita, sai dai amma ya ce akwai wasu illoli da dace a ce an musu duba na tsanaki.
Manyan illoli guda biyu da ke ƙunshi a cikin wannan doka ta gyara haraji. Na ɗaya daga ciki, dokar ta ce yawan al'umma yanzu a riƙa bashi kaso 20 maimakon kaso 30. Kaga a nan wajen arewacin Najeriya da yawan al'umma yake amfanar da mu, an rage mana kaso 10. Sannan babbar illa muna ta faɗa, harajin kayayyaki ana tattara shi ne a inda aka yi kaya ko inda aka yi assembly ko inda aka yi processing ko inda rassa na kamfaninnuwan da suke samar da kayayyakin suke a Najeriya, ba a inda aka sai da kaya ko aka yi amfani da kaya ake tattara VAT ɗin nan ba. Kaga kenan kaso mafi tsoka, kimanin kaso 80 ko sama da haka, ana remitting ɗinsa ne a Legas da Osun da Ogun da makamantansu.
To yanzu wannan dokar da aka zo da ita sai ta ce kowace jiha a Najeriya a kowane wata ta riƙa riƙe kaso 60 na adadin harajin kayayyakin da aka yi limiting a jihar ta, maimakon kaso 20 da ake amfani da shi.
To ba ga ƙwararru irin su Dr. Abdulsalam Kani kaɗai ba, 'yan siyasa su ma suna da abin cewa.
Kamar yadda Aminu Gurgu Mai Fulo daga jam'iyyar PDP ya zo yana shelantawa.
Ai shi shigowa da bugun ƙirji cewa dama ai ya sha faɗa wannan ƙuduri na dokar haraji ba wanda isa ya taka wa shugaba Bola Tinubu burki a.
Yau gashi ana magana cewar gwamnoni sun yi rigen gaba akan amincewa akan wannan magana harajin, domin ana zargin za a ba su kuɗaɗe su yi rubda ciki akan dukiyar al'umma da ake zargi da mai girma shugaban ƙasar da su kansu za su daka wawa akan dukiyar al'ummar talakan Najeriya. Wannan abun ba zai haifar musu da ɗa mai idanu ba. Kuma daman mai girma shugaban ƙasa tuni ake zargin ya samu sanatoci da 'yan majalisar tarayya, ba wani wanda ya isa ko ya ɗaga hannu in banda Sanata Indimi ne gatan talakan Najeriya. Saboda haka duk wanda suke wa PDP open eyes a baya, yau an ba su mukamai, ina tabbatar maka kowanne ya yi lakwas domin dukiya ce a gabansu. Ma ga wani mahaluki da ya isa ya ɗauko jam'iyyar APC a faranti ya zo lungu da saƙo na Najeriya domin yau talakan Najeriya fatan alheri ko kuma ya siya nan, talaka zai yi fitadi da jam'iyyar APC, gwamnatin da ta sama da ta ƙasa mu a nan jihar Kano, wadda ta hana ka lafiya, ruwan sha, ilimi, tattalin arzikin ƙasa, hatta uwa uba insecurity. Wannan gwamnatin ya gagari ɗan zane mai wuyar ɗaurawa a game da ita.
Yayin da 'yan hamayya irin su Aminu Gurgu Mai Fulo ke kallon wannan al'amari, akwai 'ya'yan jam'iyyar APC irin su Injiniya Musa Mujahid Zaitawa da yake shugaban ƙungiyar matasan jam'iyyar APC na shiyar arewacin ƙasar nan.
Da yake shi ɗan jam'iyyar APC ne mai mulkin, kaga ai kamar ya ga beken ma gwamnonin da a baya suka tada kai baya akan cewa wannan dokar haraji na iya haifar da illa ga al'ummar yankin arewacin Najeriya.
Sun kalubalanci tax reform, sun sa an yi wa Deputy Senate President Barau ƙaharu da cewar ya sai da arewa. Sun amfani da mechanism sanatocinsu da gwamnoninsu domin bata sunan Sanata Barau Jibrin, domin kishin da yake da shi na arewa da kawo kudurce-kudurce da arewa za ta tsaya da kafafuwanta. Kuma babu abin da ya yi a wannan lokaci face ya faɗi gaskiya, a zo a tattauna domin yin gyare-gyare akan kudurrukan da aka zo da shi, a shigar da inda arewa za ta amfana a cikin wannan rukuni na tax reform na haraji da ake karɓa da sunan ƙasar Najeriya. Amma abin bakin ciki, yau an wayi gari gwamnoni sun goyi bayan harajin da za a yi, wannan tax reform ɗin da ake magana, wanda suka yi ihu suka zo suka ce ba gashi ba. Daga ƙarshe ma dai a shekaran jiya Ali Ndume da kansa yake faɗa, yake gaya duniya cewa Tinubu mai gidansa ne. Yau dukkanin wannan al'amari ya faru sakamakon wai ba cinya ba kafa baya. Gwamnoni sun ce a zo a gyare-gyare. Kaga kenan duk abin da suka faɗa akan Sanata Barau Jibrin ya tabbata. Allah ya kawo lokacin da za mu fito mu gaya wa duniya kamar yadda muka faɗa a baya, muka ce sharri aka shirya masa, to ga sharrin nan ya tabbata. Su kuma yanzu a wani matsayi suke?
Ba ga Musa Mujahid Zaitawa da ke jagorantar ƙungiyar matasan APC Maja na arewacin Najeriya kaɗai ba, akwai Comrade Khalid Fara'a na gidan Sanata Barau Jibrin.
Wanda shi ma ya ce dole ya bi wannan sahu na takwaran nasa wurin jinjinawa mataimakin shugaban majalisar ta dattawa, wato Sanata Barau Jibrin, bisa yadda a baya aka yi ta kalubalantarsa musamman akan wannan gyaran dokar harajin.
Lokacin da aka kawo maganar dokar gyaran harajin nan, mai girma DSP Sanata Barau Jibrin Maliya a majalisa ya karanta dokar ne kawai kamar yadda aka kawo ta, sannan kuma ya kira akan cewa yana jan hankali kuma ya ƙoƙarin kafa kwamiti domin a je a samo masana su zauna su tantance wannan dokar kuma su tsefe ta, su ga menene yake mai amfani wanda zai amfani arewacin Najeriya da kuma al'ummar jihar Kano da kuma al'ummar Najeriya baki ɗaya, ƙarƙashin jagoranci da kuma gudanarwa ta masana. Abin da yake mai kyau a tabbatar da shi, wanda yake mara kyau cire shi a ciki a canza shi da abin da yake mai kyau. A lokacin mutane suka fito suka yi ca suna ta sukar mai girma DSP Sanata Barau Jibrin Maliya saboda kiyayya, har da wasu gwamnoni a ciki da suka samu suna ta surutai, musamman ka ɗauko irin gwamna Zulum. To alhamdulillahi, jiya wannan dokar ƙarƙashin jagoranci da wannan masanan da kuma lauyoyi da malamai da suwaye duk da aka zauna aka tattauna aka kuma tabbatar da abubuwan da suke ciki masu kyau. Yanzu wannan dokar gabaki ɗaya gwamnonin Najeriya gabaki ɗayansu sun zauna sun ratta.
Hannu akan wannan dokar cewa sun amince da ita, ciki kuwa har da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, har da kuma gwamnan Borno Babagana Umara Zulum sun amince da wannan dokar gyaran harajin.
To idan mun jingine wannan batu na gyaran dokar haraji da su Comrade Khalid Fara'a ke tsokaci a kai, mu gangaro cikin jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano.
Akwai Lawan Bakanike Ciromawa da yake cewa da gwaninsa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne yake jagorantar ƙasar, da tuni wani zancen ake ba wannan ba.
Da farko dai ina yaba ma dugun ɗari kan Kwankwasiya na duniya. Ina yaba ma Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa ayyuka da kake ragargazowa a Portfolio Local Government. Muna godiya sabida sun gaza yin abubuwa a Najeriya nan. Sun samu sun ragargaje talakawa, sun ma talakawa abin da bai dace ba. Madugun ɗari kan Kwankwasiya na duniya, insha Allah 2027 kai zaka kawo mana mafita a ƙasar nan.
Wukar kugu kuka yi da ita na cewar Injiniyar Rabiu Musa Kwankwaso zai kai ga gaci a 2027.
APC ta ba mu wuta a Najeriya. PDP ta saka mu a masifa. NNPP ita ce adalci a Najeriya, insha Allah kuma ita ce mafita. Sabida madugun ɗari kan Kwankwasiya, ka ja min Peter Obi, ka ja min Atiku. Bola Tinubu ma ya dawo NNPP a cigaba da harkar. Sabida Bola Tinubu ka shekara kusan 80 ba za ka iya ba. Madugun ɗari kan Kwankwasiya shekara 60 da wani abu ne kake matashin ɗan siyasa jajirtacce tsayayye. Lawan Bakanike Ciroma zai baka gudunmawa 100%.
To yayin da matasa irin su Lawan Baka nake ciro mawa ke ganin cewa Sanata Rabiu Kwankwaso shine mafita ga halin da Najeriya ta samu kai. To a hannu guda akwai masu ganin cewa ai damar ma da wakilai ko jagororin jam'iyyar NNPP suke samu a yanzu na gudanar da waɗansu aikace-aikace bai samu ba ko ba su samu ba sai da sahalewa ta shugaba Bola Tinubu.
Musamman Bashir Shata yake ganin kishinsa ga al'ummar ƙasa ce ta sanya yake bawa Sanata Abdulrahman Suleiman Kawu Sumaila damammakin aiwatar da aikace-aikacen da ake gani a yanzu ake madalla da su.
A yaba mai girma Suleiman Abdulrahmanu Kawu Sumaila bisa jajircewar da ya tabbatar da an kawo wannan aikin damadamai guda uku, Ƙaraye, Kafin Ciri da kuma wannan dam. Saboda haka wannan tsari da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmadu Tinubu ya sahale mai wajen aikin biliyan 100, wannan shine abin da al'umma suke buƙata, ba magana kai dan arewa ba ne ko dan kudu ne. Tunda a baya an nemi wannan ayyukan, sanatoci da kuma sauran mutane da suke jikin shugaban ƙasa ba su ba da dama an yi shi ba. Saboda haka mai girma Abdulrahmanu Kawu Sumaila, duk abin da ya kamata kai wa arewacin Najeriya, kai wa Kano ta Kudu, kai wa jihar Kano, ka yi mata ta ƙarƙashin wannan gwamnati mai girma shugaban ƙasa, kuma a ci gaba da goya wa mai girma Suleimanu Abdulrahmanu baya.
Bashir Shata, kai da kake dan jam'iyyar APC, me ya kawo ka ya ba wa ɗan jam'iyyar NNPP?
Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya yi daidai da manufanmu irin ta talakawa, abin da ake so a yi wa al'umma. Saboda haka wannan ƙungiya ta ce a yaba mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, kuma a yaba mai girma shugaban ƙasa Sheikh Bola Ahmadu Tinubu, musamman aikin titi da su Kawu Sumaila suka shiga suka fita na Abuja zuwa jihar Kano nan sai ya kai har Aminu Kano Airport.
Bashir Shata Kabo, ɗan jam'iyyar APC ko?
Wanda ya tsallaka jam'iyyar NNPP ba.
Da wannan yabo.
Kuma kaga yana wai shugabanta wata sabuwar ƙungiya.
Ta
wai Tinubu ba laifin Tinubu bane ba.
To da wannan Adamu, mu dawo ga masu yabawa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Mu fara da Injiniya Aliyu Saini Ƙofar Kabuga.
Godiya zo aika wa gwamnan bisa amsa koke-koken al'umma akan aikin wata hanya da ya ce ta jima tana ciwa al'ummar wannan yanki tuwa ƙwarya, amma yanzu an yi maganinta.
Muna gode mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa idda ya taimaki al'ummar da ke rayuwa daga rafin ɗan nana, abin da ya ƙarasa ije tudun Yola ya je ya haɗe da titin unguwar Rimin Auzunawa. Gashi an zo an fara wannan aiki. Dama mun gaya muku mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, duk wasu titina da suke damun al'umma a faɗin jihar Kano, loko da sako, za a fito a wannan titi domin a tabbatar da tsaro. Mutanen da ba su da abin hawa su fito su je zuwa gidajensu ba tare da an tare su ba, waɗanda suke da abin hawa a daina tare su akan hanya ana musu ƙwace. Wannan yana daga cikin nasarorin da gwamnatin mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ta samu wajen cikawa al'umma alkawarin da aka fito aka ɗauka. To saboda haka jama'a, muna gode mai girma gwamna a madadin waɗannan mutane da suke rayuwa a wannan unguwa. Ubangiji Allah ya saka wa gwamna da alkhairi.
Kenan za a iya cewa an sallami mutanen wannan guri.
Mutanen nan ba damuwa suke da empowerment ba, abin da ike damun su wannan titin ne, kuma shi gwamna ija ana roƙa ije yi musu. Idan suna da wata matsalar su zo su gaya mana, a shirye muke da mu faɗa wa gwamna kuma za a duba kuma a wanke musu ita.
To duka dai akan wannan layi na yaba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf da su Injiniya Ali Hussaini Kabuga ke yi, akwai masu taimakawa gwamnan Kanan a kafafen sadarwa.
Wato SSR Abdulmutallib Mansur Lawan Bagwai ba.
Ya leƙa wata makarantar sakandare da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofan, inda ya tattauna da shugaban makarantar, wato Malam Awal Sani, akan irin ci gaban da suke samu a wannan makaranta.
Makarantar ta makaranta ce kwana. Makarantar kwana ba ta ce an zauna babu abinci ba, babu ɗakin kwana, domin abubuwa huɗu ne muhimman abin dubawa a makaranta gurin ɗaukar yaro. Ajin da yaro zai zauna, in ta kwana ce ɗakin da zai kwanta, malaman da za su koya masa da kuma abinci. Wallahi tun zuwan mu dai, ko ce su tun zuwan da girma gwamna, ba mu samu matsalar abinci ba. Hasali ma daga abin da na gada a baya, in yara sun hau layin abinci, waɗanda ba su samu ba lamba ake ba su gobe su ne a farkon layi a baya. Amma tun zuwa mai girma gwamna, ni dai a iyaka zamani na babu yaron da aka taɓa cewa an waye gari bai ci ba, kuma abinci mai kyau za a ba ɗalibai abinci, menu ɗinsu mai kyau, shayi sau uku a sati, da fatan wake da kunu da siga ko koko, za a ba su shinkafa da rana da nama ko da kwai ko da kayan marmari. Da daddare za a ba su tuwo sau huɗu, tuwon shinkafa da masara mis sau biyu, tuwon shinkafa sau ɗaya, kuma da taushe sosai ko da kuɓewa. Gaskiya lamarin ciyarwar ko a iyaka nan ya kamata ce an ɗaga mai girma gwamna tuta. Wannan samun ɗorewar makar ita ta kawo da aka samu natsuwar hankali da kwanciyar hankali, za a samu academic excellence, ma'ana ci gaban karatun.
To yayin da Malam Auwalu Sani ke yaba wa gwamnatin jihar Kano bisa irin aikace-aikacen da take aiwatarwa, akwai 'ya'yan hamayya na jam'iyyar APC irin su Sale Kala Kawo.
Ƙalubale yake jefa gwamnatin kan rashin taɓuka abin a zuwa gani.
Na gane waɗannan mutanen, wato a makancen da suke faɗa cewa makafin ne, na gaske makafi ne, domin in kai duba da sauran jihohin da suka kewaye jihar Kano, an yi ayyukan da talakawan waɗannan jihohin suna amfana, masu kuɗin jihohin suna amfana, ma'aikata suna amfana. A tsare-tsare da gwamnoni suke yi na amfani da ƙwaƙwalwa da ilimi da kuma jawo waɗanda suka san aiki a jika suna amfani da su don a amfanar da mutane. Sokoto ta yi wannan, ta yi manyan ayyuka guda huɗu, ta yi ƙanana guda tara. Jihar Zamfara ta yi manyan ayyuka guda biyu wanda talaka zai amfana, ta yi ƙanana guda shida. Sannan jihar Katsina ta yi manyan ayyuka guda uku, sannan ta yi ƙanana guda uku wanda zaka gani ka nuna kuma ka yi tallar gwamnati da shi. Idan ka tafi jihar Jigawa, ita ma da take makociyar jihar Kano, ta yi iya abin da za ta iya yi, domin bana mantawa har mataimakin shugaban ƙasa suka kira ya zo i buɗe musu wani katafaren aikin da suka yi wanda direct wannan aikin zuciyar talakan jihar Jigawa zai taɓa. Amma a nan Kano, idan ka ɗauki cikar Kano da batsewar ta local government 44 da cikin birni, in ba wa'annan 'yan tayin gadojin da ake yi wanda su ma na kwaikwayo ne, babu abin da zaka iya ɗauka ka nuna ka ce an yi shi wanda direct ya tafi ya taɓa zuciyar talaka dan talaka ya amfana ya gane yana da gwamnati. Zaben da yayi yayi abin da ya kamata kuma ana masa kayya babu wannan.
Yayin da Sale Kala Kawo ke bayyana rashin ganin abin ku zo mu gani daga gwamnatin jihar Kano, akwai Juwariya Ilyasu Musa daga yankin ƙaramar hukumar Fagge.
Ta shigo ne a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Fagge da jagoran ƙaramar hukumar, wato Alhaji Salisu Usman Masu, domin taya gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf murnar zagayowar haihuwarsa.
Shugaban ƙaramar hukumar Fagge ya ce yana murna ga wannan shekaru masu albarka da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi.
Maimakon taya murna, za ku zo ku fara lissafo irin ayyukan alkhairin da ya al'ummar ƙaramar hukumar.
Ayyuka ya yi su da yawa, ya soma ga harkar ilimi, ya soma ga harkar magudanai, ya soma ga harkar makaranta ne, asibiti, gurare, ya yi ayyuka da yawa waɗanda ba za su lissafu ba.
Ma ba kya gani kuma wasu suna jefa ƙalubale na cewar akwai wasu abubuwa da ya dace a ce su shugabannin ƙananan hukumomin suna mai da hankali a kansu, amma labari ya fi yawa a kan abubuwan da ake ji suna cewa suna?
Gaskiya mai girma Salisu Usman Masu ayyuka yanda ka san Injiniya Abba Kabir Yusuf shine magajin Injiniya Abba Kabir Yusuf a Kano. Aiki ba dare ba rana. A yanzu ne jama'an karamar hukumar Fagge suke murna ga bisa samun shugaba wanda yake sauke nauyinsu ga kula da 'yan jam'iyya.
Ficewar Juwairiya Ilyasu Musa babu jimawa, sai muka karɓi bakuncin Salisu Dan Bacira Kawaji daga jam'iyyar APC, wanda yake bayyana cewa a madadin al'ummar unguwarsu ta Kawaji.
Koke yake mikawa ga jagoran gwamnatin Kanan Injiniya Abba Kabir Yusuf kan yadda aka wayi gari da ganin an gine wata filin makaranta a unguwar Kawajin da kuma gine musu wata babbar hanya da mutanen unguwar ke amfani da ita.
Ina kira da Abba Kabir Yusuf, lokacin Kwankwasa tenuwa ta farko ya ba da fili, yau Malam Ibrahim Shekarau yana gwamna ya yi rubukin, ya bayi wa mutanen Kawaji, aka gina sakandire ta mata, sannan aka gina Islamic Center wanda a yanzu haka su ne Hizba take ciki bayan kotun 'yan turmi daidai layin gidan Kawaji daga can mu Na Kawaji. Yau an samu wasu mutane marasa kishin al'umma gaba da hutun wannan makaranta, an ɗauki wannan katon fili an gina. Daga dawa hutu sai muka tara har mutum ya tare da matarsa, sai muka samu wani mara kishin al'umma wai shi ma ya ƙara yankan wani fili ya ce nasa ne. To da wannan muke kira da Abba Kabir Yusuf, a matsayinka na wanda kai wakilin al'umma ne, ya kamata ka kwata wa mutanen Kawaji wannan fili, duba da filin al'umma ne ba filin su ba.
Su mutanen kun yi bincike kun jiya aka yi suka samu waɗancan filaye suka gina?
Mun ga wata takarda tana yawo 15 ga wata, wani ɗan Kwankwasiya ya tura ga hukumar land cewar a bashi wannan fili ya gina.
Kwankwasiya waye?
Ai idan lokaci yayi za mu faɗi kowaye, amma yanzu gabar da muke gaba ce ta sulhu. Duk da mun san cewar mai girma dagacin Kawaji ba za a haɗa baki da shi ai wa al'ummar Kawaji kitimurmura, domin shi mutum ne da shekara 50 da wani abu ina hidimta wa mutanen Kawaji.
To da koken na Salisu Dan Bacira Kawaji, mu je ga ziyarar nuna goyon baya da ake kaiwa tsohon kwamishinan raya karkara na jihar Kano, wato Abbas Sani Abbas.
Kasan bayan tsallakewa daga jam'iyyar NNPP da kuma karɓar shahadar jam'iyyar APC, bai gushe ba yana ci gaba da karɓar ƙungiyoyi daban-daban domin yi masa mubaya.
Ta wannan rana mun ji ƙungiyar mafarauta ta ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ta kai masa ziyara ƙarƙashin jagorancin Muhammad Nura.
Taron da ya baiwa Hamza na Dawaki Baban Duna da ke a matsayin sakataren ƙungiyar mafarautar da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu damar jaddada wannan goyon baya da suke yi wa shi Honorable Abbas Sani Abbas ɗin.
To yau gashi mun zo yi masa murna da barka da ya yi aiki lafiya ya gama lafiya, kuma ya kuma shigo wata babbar halara. Dalilin shigowarsa alfarma annabi sai ya riƙe abin da ya fi kwamishina a wannan sabuwar tafiyar. Mai girma kwamishina, muna goya maka baya. Wancan layi ma da kaga mun dan ja baya, kai ka jawo mu muka zo muka yi harkar nan. Kai ka san me yake wa Aliyu Zagano irin wannan cin amana, kuma mu tafiyar mu babu cin amana. Mun yi alƙawari tsakanin mu ga Allah, wannan tafiya da ka shigo za mu zo da goyon bayan mu da mazaɓin mu da yaran mu, za mu goya maka baya kafar mu kafarka, domin baka da bakin ciki baka da kuma musamman da kaje ka jingina da babban bango wanda daga shi sai fada shugaban kasa. Ina tabbatar maka wallahi sai inda ƙarfin ya kare tsakanin mu da kai mutu raba. Daga yau ka ɗaura aniya ka zama mai gidan mu a siyasa.
Kammala jawabin na Hamza Dawaki Baban Duna, sai muka ji wanda suka kai wa ziyarar, wato Honorable Abbas Sani Abbas, yana bayyana jin daɗinsa har ma kuma yake yin tambihi kan siyasar su da suka yi a jam'iyyar NNPP.
Ina tabbatar muku ba ma tsoron zargin mai zargi, ba ma tsoron hoririya kan ɓarya, ba ma tsoron hoririya jas. Tafiya ce muka yi ta a fili, da ku muka riƙe Kano Central, da ku muka zaɓar Kano Central, da ku muka ciwo Kano Central, da ku muka ba gwamnati nan ta zama gwamnati. Da yadda Allah da ku za mu waye mutanen Kano Central, da ku za mu zo mu zaɓi masu ba a Kano Central, da ku za mu kada su a Kano Central. Ku za mu kada su mu karɓe gwamnati. Duk abin da ake kowa masoyi yake nema, wa yake ƙauna, wa yake ƙaunarsa. Mun ƙaunata, mun faɗa musu a baki, mun faɗa musu da aiki, mun faɗa musu da aljihunmu, mun faɗa musu da gumunmu, mun faɗa musu da tunaninmu, mun faɗa musu da jikinmu. Sun gani sun tabbatar mu masu gani. Sun yi saɓanin wannan addinin ya ce duk wanda ke baya da kai maka ce ba kai.
To da waɗannan kalamai na Honorable Abbas Sani Abbas yayin wannan ziyara da ƙungiyar mafarauta a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu suka kai masa, mu tsallaka ƙaramar hukumar Tarauni.
Inda muka karɓi bakuncin Musubahu Gadar Ganduje da ya shigo da yin jinjina ga gwaninsa M Nasir Ja'oji bisa irin aikace-aikacen alkhairin da yake aiwatarwa, har ma kuma yake miƙa jan kunne ga wasu 'yan siyasa a wannan ƙaramar hukuma tasu.
Mai girma M Nasir Ja'oji ba shi da lokacin da zai yi hayaniya da wani koyewa wani gilli. In kun isa abinda mai girma M Nasir Ja'oji yake yi, kuma ku zo ku yi. Mai girma M Nasir Ja'oji ya ba da tsala-tsalan motoci guda 12. In kun isa ku zo ku ba da guda 15. Mai girma M Nasir Ja'oji ya tara mutum 1000, ya raba musu 50,000 50,000. In kun isa ku zo ku tara mutum 1,200 ku yi musu in wannan empowerment din. Mai girma M Nasir Ja'oji ba shi da wani abu wanda ya wuce kullun tasbihi ga ubangijinsa. Don haka mai girma M Nasir Ja'oji bai yadda ka ci mutuncin wani a siyasa ba. Don haka mu ma magoya bayan sa, masoyansa, ba mu yadda ka zo ka taba mana mutuncin mai gidanmu ba. Duk yanda muke da kai za mu samu matsala irin ta siyasa da kai.
Za kake ɗinkawa wuya da wa kake nan aika sako?
Akwai wasu 'ya'yan jam'iyyar APC karamar hukumar Tarauni wanda suke gaza taimakon al'umma, sun zo suna gaya wa M Nasir Ja'oji baƙaƙen maganganu, saboda M Nasir Ja'oji shi dai ba shi da kujerar kansila, ba shi da kujerar ciyaman a hannunsa, ba shi da kujerar ɗan majalisa, amma ya zo ya yi abin da 'ya'yan majalisar jiha da na tarayya da kansilolin da duk Wasu masu madafin iko a ƙaramar hukumar Tarauni ba sa iya ayyukan alkhairin da M Nasir Ja'oji yake.
To bayan ficewar Musbahu Gadar Ganduje, sai ga Zakariya Mazaje Sheka, ɗaya daga cikin 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso.
Mu matasan ƙaramar hukumar Kumbotso mun shirya tsaf domin karɓar tawagar kwamitin yaɗa labarai da ci gaban al'umma ƙarƙashin jagorancin Honorable Abdullahi Gwazaye da Ado Yelo Mai TV, wanda za su kawo ziyarar duba ayyuka da ɗan majalisar jiha Mudansir Ibrahim Zawaciki ya samar a ƙaramar hukumar Kumbotso. Dama daga hawan Honorable Mudansir Ibrahim Zawaciki zuwa yanzu mun tabbatar da ya samo wa da matasa aikin yi permanent and pensionable bila adadin a faɗin ƙaramar hukumar Kumbotso. Kuma a matsayinmu na 'yan Kwankwasiya mun tabbatar da ya bawa matasa tallafi ɓangaren ba da jari da ba da filaye da kuma kayan sana'a. Sannan ya samar da ayyukan raya ƙasa bila adadin a mazaɓin nan, musamman ɓangaren lafiya, fannin ilimi da fannin ruwan sha. Uwa uba shine mutunta al'umma tare da kyakkyawan mu'amala. Wannan ya tabbatar Honorable Mudansir wakili ne na gari, amma yau ana amfani da wasu 'yan Kwankwasiya daga cikinmu don a taɓa mutuncinsa.
Zakariya Mazaje Sheka kenan, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin yaɗa labarai da kuma ci gaban al'ummar yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. Masu sauraro, a madadin dukkanin abokan aiki, musamman jagoran shirin Nasir Salisu Zango, sai Adam Suleiman da muka kasance tare. Abdullahi Lawan Dalhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Ummu Suleiman, ne Salisu Baffayo ke fatan mu sha hutun ƙarshen mako lafiya.